Akwai wani saƙo da ke son in ba kaina da 'yan uwa makarantar Alkur'ani da malamai da ɗaliban ilimi. Wato shi shaiɗan kullum baya kula da waɗanda ya riga ya ci nasara a kansu. Kullum yana neman membobi, yana neman ƙarin karɓuwa ga waɗanda yake kira zuwa ga wutar jahimu. Kullum yana neman ƙarin a karɓe shi ya kuma ɓatar. Kullum aikin shaiɗan kenan. Me yake wannan motsi da Allah? Ya kamata a duba a gani ko menene ya hana shi motsin. Abin da shaiɗan yake nema kullum kenan. Shaiɗan baya taƙaitawa har sai ya ɓatar da mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wurare daban-daban akan haɗarin shaiɗan wato ga al'umma. Abin da ya sa na ɗauko wannan bayani shine wato rigingimu da suka taso 'yan kwanakin nan, na ji kalmomi na ɗaliban ilimi da malamai da mahaddata waɗanda suke nuna sharrin shaiɗan da kuma ribatar shaiɗan. Shine yin alfahari da ilimi. Yin alfahari da ilimi. Yin alfahari da ilimi, a buɗe baki a yi alfahari da ilimi, ni ne wane, ni ne na fi wane, wane bai kai ni ba. Wannan ba ƙaramin illa ba ce ga rayuwar ainihin malami ko ɗalibin ilimi. Shekara 50 da suka wuce, shekara 50 da suka wuce, baka taɓa jin an ce Allah gafarta malam ba, Allah gafarta malam, Allah gafarta malam ya ce amin. Shekara 50 da ta wuce, data, ka taɓa jin inda aka ce Allah gafarta malam? Ka ga dai kai yanzu ba magana 60 aka yi ba. Allah gafarta malam ya ce amin. Me zai ce? In aka ce Allah gafarta malam, me zai ce? Almajiri. Kaga addu'a ce aka yi mai aiki. Addu'a ce. In ya ce amin ba yayi ba, amma danganta shi da malanta shi ne bai yadda ba, sai ya fasa cewa amin, ya ce almajiri dai. Saboda wannan kalma da aka danganta shi ta me? Ta malanta. Amma da ya ce amin, wato kenan ya yarda shi malami ne, da haka amin Allah ya gafarta masa, sai ya kawar da ya ƙi karɓa addu'a, ya ce kawai almajiri ne. Haka muka isko, sai ina ganin wajen 19 kamar 80 ne haka. Akwai wani malami da ba zan faɗi sunansa ba saboda zuriyarsa ko almajiransa. Shahararre ne ƙwarai da gaske a Gusau. Shi ɗaya ne na san idan an ce Allah gata malam ce amin. Gare shi na taɓa ji kuma ban sake ji ga wani ba sai shi. Allah gata malam ce amin. Kaga ai bai yi laifi ba ko? Amma a lokacin haka muka ga abin barkwaciya, shi yanzu ya yarda malami ne. Ba mu lura da cewa ai addu'a aka yi masa bai ce amin. Saboda ya saɓa ma ladabi da aka saba da shi na manyan malamanmu tali-tali. Idan muka kalli Malam Yahaya na Maru, Allah ji kansa, mahaifinmu yana ba mu labarin halayensa. Ba yadda za a yi ka ce marigayi Sheikh Malam Yahaya na Maru yana da ilimin da yake da shi.
Idan ka gan shi a cikin jama'a ko ka ji bakinsa. To saboda haka gaskiyar lamari, ladabi na karatu da ilimi ya tafi, ya tafi. Wai yau mutum shi da kansa zai rubuta ma kansa Shek wani, ni ne Shek wani, ko ya rubuta ma kansa ni ne Dokta wani, da kansa zai rubutawa ba, ko ya rubuta ma kansa ni ne Farfesa wani. Kana magana da Dakta wani, kana magana da Farfesa wani, kana magana da Shek wani, da hannunsa. Da ka'ida abin da muka san wannan gaba gaba sai dai almajirai su rubuta, sai dai almajirai su rubuta. Amma in dai son samu ne, in akwai yadda za kai har ka gama rayuwarka baka ce ma kanka shek ba da kanka, baka ce ma kanka dakta da kanka ba, baka ce ma kanka farfesa da kanka ba, in dai akwai da za a yi, in dai ba da lalura ba, lalura ta academy, da akwai lalura ta akadamanci na zamani na taƙadimi, gabatar da kanka ga ƙa'ida sai ka faɗi komai, saboda turanci ne, yahudanci ne shi, sai ka gama kwalkwale kanka kuma ka yabe kanka, ka yi komi, ka gama makaranta wuri kaza, digirin ka kaza ne, abin ka yi master wuri kaza, ka yi doctora wuri kaza, kana da experience kaza, kana da kaza, ka riƙe muƙami wuri kaza. Kaga duk yahudanci ne. An saba da wannan, ya zama ko da akwai shi a ɓangaren malaman musulunci kaɗan ne ƙwarai, kaɗan ne, kuma sai a wurin lalura babba. To al'amari ya kai inda ya kai, wallahi tallahi. Mu dai abin da nake kira gare ni da ku da dukkan wanda zai ji magana ta shine mu ƙoƙari mu nemi ilimi mai albarka. Magana kahi wani ilimi wallahi bai ma taso ba. A yanzu a cikin wannan duniya wallahi babu wani mutum guda da yake kowa ilimi, wallahi babu shi. Duk alasawasiya ne, na hika kahi ni kawai. Amma a ce wai ga wani wanda ya fi kowa, jiya kake tsammanin kahi wani, to wallahi tallahi wani can da kake tsammanin kahi, to shi ko ya hika wani ɓangare, kai almajirin sa ne a wani ɓangare. To ina wani abun nan? Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara manzon Allah da sauran annabawa ma gaba ɗaya cewa ma utitu min ilmi illa qalila. Ba mu ba ku wani abu daga ilimi ba, daga ilimin ma wani ɗan ɓangare ma da aka ba ku ba sai ɗan kaɗan. Saboda haka ba abin da muka samu shine mu ci addu'an manzon Allah: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Hadisai sun tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, wai ibn Ka'ab, Ka'ab ibn Malik, Abdullahi dan Umar, masu ma'ana guda. Duk mutumin da ya nemi ilimi na Qur'ani ko ilimi na addini, amma yana neman shi ne kaɗai don yawa mutane alfahari ko ya yi jayayya da malamai da shi, to a wata ruwaya ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. A wata ruwaya lalle sai ya shiga wuta. To kaga ina amfani ilimin da zai zama maka sanadiyar shiga wuta, bai zama maka sanadiyar shiga aljanna ba. Allah ta wata ala taimake mu ya ba mu ikon karewa. Mu yi ƙoƙari mu koyi ladabi. Duk wanda Allah ya taimake shi ya ƙasƙantar da kansa, to Allah zai ɗaukaka shi. Ko mu ƙoƙari mu dinga faɗakar da junanmu akan ikhlasi, duk abin za mu yi don Allah. Allah ta wata ala taimake mu.